أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka cikin garin Tawa domin tattaunawa abun ga dangane da abun da ya shafi saki da abun da ke biyo bayansa tare da 'yan uwa mata. Muna fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi riko da hannunmu ya amfanar da mu da abun da za mu ci. Abun da aka ce ne magana a kansa shine saki da hukunce-hukuncen da ke biyo bayan saki. Shi aure abu ne mai mahimmanci, ibada ce wacce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shar'anta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta.
Ba ana yin aure don a rabu ba ne, amma idan ta kama a rabun kuma sai a rabun, watakila rabuwan shi ya fi alkhairi. Kamar yadda Ubangiji ta ce wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Idan ma'auratan suka rabu, kowa Allah ta'ala ya haɗa shi da rabonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yin aure ya fi yawan nafila, ya fi yawan ibada wanda ba a wajabta ta ba. Saboda wasu mutane sun je sun tambayi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ayyukansa na sirri a wajen matansa. Da aka gaya musu sai suka ce ai wannan yayi kaɗan, su suna ga himmansu tafi haka yawa, suna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita akan wannan saboda shi an riga an gafarta masa. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce shi daga yau ƙiyamun laili zai dinga yi, zai dinga nafilan dare har gari ya waye, ba zai yi bacci ba. Ɗayan kuma ya ce kullum azumi zai dinga yi, ba zai dinga sha ba. Ɗayan kuma ya ce ba ruwansa da yin aure har abada. Manzon Allah sassama da ya ji wannan ya fito yi wa al'ummansa nasiha, ya ce me yake faruwa nake jin wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza? Ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala, amma duk da haka nakan yi bacci da daddare kuma nakan yi kiyamun laili, sannan nakan yi azumi kuma nakan sha, wata ya zama ina azumi wata ran ba na yi, sannan wa atazawwajun nisa, ina auren mata. Manzala sawa ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyaman sunnata, ya ce ba ruwansa da aure, saboda kyaman auren da yake ba wata lalura ne ta hana shi ba ko ta buƙata, to baya tare da ni. Kina a ce aure ya fi qiyamul laili, ya fi wuni da azumi. Shi yasa da mutum yana da mata sai ya zama kullum yana raya dire, baya bacci, sallah yake yi da safe kuma da rana yayi azumi, to da sai a ce zai shiga haƙƙin iyalinsa, dolensa ya sassauta wannan domin ya samu ya ba iyalinsa haƙƙinta. Inna li zawjika alayka haqqa wa li nafsika alayka haqqa wa li zawrika alayka haqqa. Matarka tana da haƙƙi a kanka, kai ma kanka ɗin yana da haƙƙi a kanka, ka sassauta masa. Baƙonka yana da haƙƙi da za ka saurare shi, ka tsaya ka masa hidima. To wannan muhimmanci da aure yake da shi, wanda ta hanyarsa ne ake samun ‘ya'ya na halal masu albarka wanda za su amfani ma'auratan a duniya da lahira. To wannan ba a yi shi don a rabu ba, sai dai idan rabuwan ta kama kuma shine maslaha. Addinin musulunci babu kunci a cikinsa. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah ta'ala ya ce bai sanya kunci a cikin addini ba. Zai iya wa ma'auratan ya zama sun yi auren kuma sun samu matsala tsakaninsu ta yadda bai zai yiwu su ci gaba da zama wato a haka ba. Allah ta'ala ya ko matar ne take cutuwa abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko miji ne yake cutuwa abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda haka sai a shar'anta musu saki domin su samu sauƙi. Saboda haka saki shine hallu rabidati zawaji bi lafzin sarihin aw kinaya, wato shine warware igiyan aure. Lokacin da aka ɗaura aure an ƙulla igiyoyi ne guda uku. Miji shi yake da daman ya kunce wa'annan igiyoyin, mata ba ta da wannan daman. To kunce wa'annan igiyoyi ko igiya ta aure ko alaƙa ta aure da lafazi wanda yake bayyane ko ɓoyayyen lafazi tare da niyya, wannan shi ake cewa saki. Kamar mutum zai cewa matarsa na sake ki, ko ke sakekkiya ce, ko kin saku. Shine malamai suke misali da lafazin anti daliqun aw mutallaqatun aw tallaqtuki. Wannan lafazin idan miji ya gaya matarsa cewa ya sake ta, babu dama daga baya zo ya ce ba saki yake nufi ba. Bai zai ce ai da wasa yake yi ba, ko da wasa yake ya zama da gaske, domin ba a wasa da saki. Manzala sa ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, annikahu wa talaq wa raja'a. Abubuwa guda uku, in an yi da wasa, in an yi da gaske ma da gaske ne, inda wasa aka yi ma da gaske ne. Wato shine aure, kace ka ba wani yarka, ka aura wani yarka, ya ce ya karɓa, shikenan ta zama matarsa, ko da wasa ka faɗa. Da kuma saki, kace ka saki matarka, ko da wasa ne ta saku. Bayan ka sake ta kan ta gama idda, saki na ɗaya ko na biyu, kace na dawo da ke, shikenan ta dawo. So da haka ba a wasa da abin nan da saki, in dai an yi shi da lafazinsa, to daga ba mutum bai zai ce ba sakin yake nufi ba. Ko kuma yi da wani lafazi ɓoyayye wanda zahirinsa ba saki ba ne, amma yana iya ɗaukan ma'anan saki. Idan an yi shi da niyan saki sai ya zama saki. Kawai mutum ya ce wa matarsa tafi gidanku, fita ki bar min gidana. To wannan baya zama saki sai inda niyan saki ya faɗa. Sai a tambaye shi me kake nufi. Idan ya ce yana nufin ya sake ta ne, shikenan ta saku. Ko ba ni ruwa in sha ya ce da niyan ya sake ta, da ta kawo ruwa sai ta ni fa yana nufin na sake ki ne, shikenan ta saku. Bana tana tafi ki bar min gidana, juya ki ban waje, ko ya kore ta, ko ya hana ta shiga gidan, ko ya maida ita gidansu, in dai da niyan saki ne, shikenan sakin yayi. Amma idan ya ce ba da niyan saki ba ne, ya ce ta tafi gidansu nan domin baya son ganin ta yanzu, ko ta je a mata faɗa a gida, ko wata manufa daban, ya kore ta ko da niyan waladabtarwa ko walakanci kawai, amma ba saki ba ne, to wannan baya zama saki. So da haka dole sai an haɗa niyya, in dai lafazin ba kai tsaye yana nuna saki ba ne, sai an haɗa da niyan saki yake zama saki. Wannan shi ake cewa kinaya a saki. Sai wannan in ya faru, idan ba a gane ba sai a tambayi malamai. To menene hukuncin saki? Saki halal ne a shari'ar musulunci. Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta shi domin ɗauke cuta daga mata ko miji ko kuma dukkaninsu gaba ɗaya. Su nasara babu saki a addininsu. Idan mutum ya auri mata ba zai sake ta ba, duk rikicin da za a yi, a daku a daku a koma a ci gaba da zama. Ta yi ta walaƙanta shi, ba dama ya sake ta, kuma ba zai ƙara aure ba. Ita kaɗai ɗin da yana shan wahala, wannan akwai kunci a ciki. A musulunci babu kunci. Yahudu kuma sakin su bai da adadi, ko sau 100 ma za a sake ta a dawo da ita. Musulunci ya ce kai wannan wasa ne, in an yi sau uku shikenan ba za ta sake dawowa wurinsa ba, sai ta je ta auri wani. To Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, idan za ku saki mata ku sake su lokacin da za su gama, za su fara iddansu. To wannan shi ke nuna a sai ya halatta a yi saki, tunda ana gaya manzo sama inda ya saki ga lokacin da ya kamata ya saki, ya saki mata a cikin tsarki. A sai halal ne sakin, duk da ba shi ne asali ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi saki, ya ce wa matarsa ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku. Ina nufin ya sake ta kuma ta saku. Sannan ya saki Hafsa matarsa ya Sayyidina Umar. Ubangiji ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce masa murhu falyuraji'ha fa innaha sawwamatun qawwama wa zawjatuka fil janna. Ka umurce shi dawo da ita, tana azumi, tana qiyamul layli, matarka ce a aljanna. Ya dawo da ita. Inda saki haramun ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma tun da yayi ya nuna cewa halal ne, kuma an yi a gabansa bai hana ba. Ya umarci wasu ma su saki matan nasu. Akwai wanda ya zo ya kawo kuka cewa matarsa ta cika rashin kunya, tana masa rashin kunya, tana yi wa iyayensa. Manzon sa ya ce sake ta, ya sake ta. To menene yasa aka shar'anta sakin? Shine kamar yadda na faɗa a baya, don a fita daga kunci. In zaman ya gagara ya za a yi? Kila in ta je ta aure wani za ta zauna da shi, kai ma in ka aure wata za ta maka biyayya ku zauna lafiya, shikenan sai a yi saki. To wannan shine hikimar da ta sa aka shar'anta saki. To menene rukunnin saki? Akwai rukunne guda uku na saki.
Farko wanda zai sakin dole ya zama miji, namiji. Dole ya zama namiji kuma baligi mai hankali. Wato dole ya zama mijin ne zai yi saki, ba matan ba. Idan mace ta ce ta saki kanta, ko sau 1000 ne bata saku ba, ai dama ba ita ta aure shi ba, shi ne ya aure ta. Za a ce mutum ya yi aure, mace kuma sai a ce an mata aure. Ya aure wance, ita kuma wane ya aure ta. To tunda namiji shi yake ba da sadaki, shi yake neman auren, shi yake karɓan auren, to shine kuma saki yake hannunsa. Kenan wani wanda ba miji ba bai zai saki ba, mata ba za ta saki kanta ba. Da za a ce mace za ta iya sakan kanta duk lokacin da ta ga dama, da duk lokacin da mijinta ya ɓata mata rai sai ta ce ta saki kanta, domin tunaninta ba irin na namiji ba ne. Shi namiji za a iya mar abubuwa da yawa ya jure ba tare da ya yi saki ba, amma mace ko ba za ta iya ba. Shi yasa za ta nemi sakin, idan an sake ta kuma ta fashe da kuka, ta kama kuka a lokacin, tana son a dawo da ita, saboda tunaninta gajere ne, bai kai irin na namiji ba. Shi yasa aka damƙa sakin a hannun namiji, domin ya fi ta zurfin tunani, ya fi ta juriya. Sannan wani mutum daban ba zai sake wa mutum matarsa ba. Dole kai da ka aure ta, kai za ka sake ta. Sai dai alƙali, in mace ta kai ƙara kotu, alƙali ya ga akwai cutarwa, mijin ya gyara ya ƙi, yana iya sake wa mutum matarsa. Amma ba alƙali ba, sai dai shi da kansa ya sake matarsa. Kuma ko da babansa ne, ba zai sake masa matarsa ba, sai dai idan mahaukaci ne ko yaro ne ƙarami wanda bai balaga ba. So da haka wani daban baya cewa ya sake wa mutum mata, ba kamar yadda wasu suke cewa wai ƙanin mutum yana iya sake masa matarsa yi. In ya sake ta ta sako. Ta ya ƙaninsa zai sake masa? Shi ya auro masa ne? Ko shi ya auro masa ma ba shi ne mijin ba. So da haka miji shi ne yake saki. Manzala sama ce inna talaqu liman akhadha bis-saqi, saki namiji ne wanda yake riƙe da wato igiyan auren. Saboda haka wanda ba shi ya aura ba baya saki. Wani daban ba zai zo ya sake maka matarka ba. Inda haka ne, duk wanda ka samu matsala da shi, ko a ƴan uwanka ko a abokanenka, sai ce ya sake maka matanka gaba ɗaya. To da rayuwar sai ta zama hayaniya, sai zama babu tsari. Sannan shi mai yin sakin, shi mijin kenan, dole ya zama baligi mai hankali. Idan yaro ƙarami ne, dama auren baya tabbata sai in babansa ko waliyinsa ya tabbatar da auren. Inda zai aure ba izinin babansa, babansa zai iya wargaza auren. Amma mutumin da yake babba balagagge, in yi aure ba mai iya wargazawa. To idan ya yi saki ma bai yi ba, sai dai babansa ya sake masa matan, saboda yaro ne bai san me ma'anar saki ba ma, bai san me zai je dawo ba. To haka nan mahaukaci, in ya saki matarsa sakin bai yi ba, saboda shi bai ma san me ya faɗa ba. In ya ce ya sake ta ma bai san me ya faɗa ba, inda hankalinsa zai da aka ce me kace, bai san ma me ya faɗa ba. Saboda haka sakinsa ba tabbata, sai dai alƙali ya sake masa mata ko waliyinsa. Rukuni na biyu, ba a saki sai an yi aure. Ba a saki sai an yi aure, domin sai ka mallaki auren ne kake iya sakansa. Wato kafin mutum ya auri mace ba zai ce na sake ki ba. Mutum a ce yana neman mace zai aure ta, ta ɓata masa rai tun ba aure ba, sai ya ce na sake ki. Daga ba suka yi aure, to ba za a ce akwai saki ɗaya a tsakaninsu ba. Ko ya sake ta ya sake sakanta har sau uku, sai a ce to yanzu fa babu aure sai ta aure wani. A'a, ai wannan sakin shirme ne yayi, domin babu aure sai bayan, babu saki sai bayan an yi aure. Innama talaqu liman akhadha bisaq. Ta yi baka aure ta ballantana kai saki, kamar yadda ba za ka yi kyauta da dukiyar wani ba, ba za ka yi bakance da abin da baka mallaka ba. So za ka ba dama ka auri matar da baka saki matar da baka aure ta ba, ai dama baka kulle igiyoyin auren ba ma, ballantana ka warware su. Haka nan idan mutum ya saki mace sai ta gama idda, to nan ma ba dama ya ce wato ya sake ta. In ya sake ta ma ya saki banza, domin ai ba matarsa ba ne tunda ta gama idda. Ko kuma saki ne ba ini, dama saki uku ya mata, shikenan sai kuma ya ce wa ya sake ta, to me ya saka? Ai ba matarsa ba ne. Kenan sai in ta shiga ƙarƙashin igiyan aurensa ne yake da daman ya sake ta.
Abu na huɗu, na uku, rukuni na uku, ya zama da lafazi ne yayi sakin, da lafazi yayi sakin. Wato ko dai ya zama lafazi sarihi, kamar yadda ne bayani a ɗazu, bayyanannen lafazi, ya ce ya sake ta, shikenan. Ke sakekkiya ce, an sake ki, na sake ki, duka wannan lafazin a bayyane yake cewa saki ne, kuma kamar yadda ne bayani ba zai ce ba saki yake nufi ba. Sannan na uku, abin nan, kashi na biyu shine kinaya. Tafi gidanku, idhabi, ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku. Wannan yana iya zama saki, yana iya zama ba saki ba, sai a tambaye shi menene niyansa. Akwai masu cewa ai in mutum ya ce matarsa ta tafi gidansu kawai ta sako, a ba haka ba ne, sai an tambaye shi sakin yake nufi ko ba saki ba. Idan sakin yake nufi ya zama saki, idan ba sakin ba ne bai zama saki ba. Idan ya ce abin nan, juya ki ban waje, fita ki bar min gidana, ko da da fushi ya faɗa, ba a ɗaukansa saki sai in shi. Idan ya niyan saki ya zama saki. Maza su ma su yadda wani ya huɗa da su, kada wani ya yadda ya huɗa da su har zuwa kwana 50, saboda uquba na cewa ba su je yaƙin Tabuka ba kuma lafiyansu ƙalau. To daga cikin sharuɗin da aka sa musu, aka ce kowa ya nisanci iyalinsa. Sai Ka'ab bin Malik ya ce to in sake ta ne manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi? Aka ce a ba ka sake ta ba, ai tazilha, ka nisance ta, ka daina mu'amala da ita. Sai ya ce wa matarsa ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku. Kuma ta tafi gidansu, kuma ba a ce wannan saki ba ne saboda ba da niyan saki ya faɗa ba. Daga baya da aka ɗauke masa takunkumi matarsa ta dawo, kuma ba a matsayin ya sake ta ba. Kenan idan ba da niyan saki ba ne bai zai zama saki ba. Sannan saki akan iya yin sa da rubutu, ba sai an yi magana ba, domin alkitabatu khal khitab. Mutum ya rubuta takarda kawai, shi wane ya saki matarsa wane, sai ya tura mata, shikenan ta saku. Idan ya rubuta ya gama yanke hukunci, ko ta gani ko bata gani ba, ta saku. Idan rubuta ya yi ya ajiye, tana sharan ɗaki sai ta ga takardan, to ta saku, ba dama daga baya ce ba da niyyar saki ba ne, tunda ta riga ta gani, ko da bai yanke hukuncin ya sake ta ba. Amma in ya yanke hukuncin ya sake ta, ko ta gani ko bata gani ba, ta saku. Ina fatan kun fahimci wannan. Idan mutum ya yanke hukuncin ya saki matarsa sai ya rubuta, to ba sai ta gani ba, ya riga ya sake ta kawai. Don manzo sun ce inna Allah tajawaza an ummati fima haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah subhanahu wataala ya ƙetare wa al'umma ta cin abin da mutum ya zartar wa zuciyansa, matukan bai furta abun ba ko bai yi aiki ba. Idan mutum a zuciyansa ya ji zai saki matarsa, ya niyan zai sake ta, da ya shigo gidan kuma da ya ganta son ta sai ya ɗauke shi ko tausayinta sai ya fasa, shikenan ya yi wannan, bai zama saki ba. Amma ya riga ya ce na sake ki, komin tausayinta da ya ji ba dama ya janye sakin, sai dai ya dawo da ita in ba saki na uku ba ne. Haka nan ya riga ya rubuta don ya yi aiki kenan, nan ma bai zai janye ba. Tamama ne suka ce in bai gama yanke hukunci ba, ya rubuta takardar ne, bari ya yi shawara, in zai sake ta sai ya bata, idan kuma ya ga ya fasa bai zai bata ba sai ya fasa. To ne yana iya janye wannan takardan ya yaga ta, kuma bai zama saki ba in bata gani ba. Amma idan ta riga ta ga takardan, ko da bai sani ba, tana sharan ɗakinsa ko wani wuri sai ta gani ta karanta, shikenan ta saku. Daga bayan ya ce a shi fa bai gama yanke hukunci ba ko menene, ai saki ba a masa haka, ta riga ta saku. Kinan rubutu yana zo yana tsayawa a matsayin furta saki, shine alkitabatu khal khitab, wato rubutu kaman magana ne. Haka nan ana saki da wakilci, shine mutum ya tura wani ya ce ya je sake masa matarsa, shi ko sai ya ce wani ya ce na sake ki, na sake ki, shikenan ta sako kuma, domin shi wakilta shi. Amma idan ya ce na saki matata, ka je ka gaya mata, wannan shi ya sakin dama, wannan kan dan aike ne je shaida mata ne. Amma na wakilta ka, ka je ka sake ta, sai ya sake ta, shikenan nan ma sakin yayi. Ka wakilta mutum yayi abu kamar kai ne ka yi shi. To wannan dukkanin su suna zama saki. Sannan sai mutum idan ya ce wa matarsa anti haramun alayya, ke haramun ce a gare ni, na haramta ki, Ya ce ya haramta ta a gare shi, to sai a tambaye shi me yake nufi, saki ne ko ba saki ba ne? Idan yana nufin saki, matarsa ta saku. In wani abu daban yake nufi ba saki ba, to zai kafara rantsuwa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce. Sai kafara rantsuwa, ya ciyar da miskinai 10 ko ya tufatar da su, in bai samu ba ya azumi guda 3. Haka nan idan ya allaka sakin da wani abu, ya alakanta sakin da wani abu, kamar ya ce idan kika fita daga gidan nan kin saku, in kin fita daga gidan nan akan aurenki, ko in kin yi abu kaza akan aurenki, in kin sake min magana akan aurenki, to sai a tambaye shi me yake nufi. Sai ta yi maganan kuma ko ta fitan, abin da ya ce in ta yin ta sakun sai ta yi, to za a tambaye shi me yake nufi. Idan sakin yake nufi, shikenan ta saku, ba da wata mafita. Idan kuma yana nufin ya tsorita ta ne ba saki ba, to ba saki ba ne, amma zai kafara rantsuwa. Zai kafara rantsuwa, kuma abun da ya ɗin haramun ne, ba a rantsuwan saki. Saboda haka sai kafara, matarsa tana nan ba ta saku ba. To wa'annan da makamantansu su ne hanyoyin da ake bi ake sake mace. To sai kuma nau'o'in shikan, shi sakin shi ma kala-kala ne. Da farko zai kasu kashi biyu: akwai saki na sunna, akwai saki na bidi'a. Saki na sunna shine kar mutum ya saki matarsa sai lokacin da ta gama al'adanta, ta yi tsarki, kuma kafin ya sadu da ita sai ce ya sake ta. Wannan shine sakin da lokacin da ake son saki kenan. Ubangiji ta dace: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ya kai manzo Allah sama, idan za ku saki mata, ku sake su lokacin da za su fara idda, shine lokacin da suka gama al'ada, suke cikin tsarki, kuma baka taɓe ta ba, baka sadu da ita ba, don in zai iya wa in ka sadu da ita ciki shiga, idan ta sai tsawo. Saki a lokacin da mace take haila, wannan kuma bidi'a ne, shine nau'i na biyu. Wannan bidi'a ne, haramun ne. Kuma idan mutum ya yi, dole a sa shi ya dawo da matan, matuƙar ba saki na uku ba ne. Sakin ya yi, amma zai dawo da ita. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya saki matarsa tana al'ada. Sai na Umar ya je ya gaya manzo Allah sassama cewa ɗansa Abdullahi ya saki matarsa tana al'ada. Manzo sama ya ce ka je ka umurce shi ya dawo da ita, dolinsa. Sannan ya riƙe ta har sai ta gama wannan al'adan, ta yi tsarki, ta sake wani al'adan, ta yi tsarki. In ya ga dama, in ya sake ta, sai ya sake ta. Ita wannan ita shine sakin da Allah ta'ala ya ce a yi. Kenan sake mace tana al'ada haramun ne, amma kuma in an yi sakin kuma ya yi, don an tambayi Abdullahi bin Umar an lissafa wannan daga cikin saki, ya ce i, an lissafa. To me yasa aka ce saki na sunna shine lokacin da ka saki abin nan, matarka ta gama al'ada, kafin ka sadu da ita sai ka sake ta? Saboda ba sakin ake so ba. Ƙila idan fushi kai lokacin da take al'ada, sai aka ce ka ɗan jira sai ta yi tsarki, kuma kar ka sadu da ita kafin ka sake ta. Ƙila in ta yi tsarkin za ka yi marmarinta, sai ka fasa sakin, sai zama sakin yana da wuya a yi shi, domin a lokacin kuma yana marmarin matan, ya daɗe bai sadu da ita ba. Sai aka ce to wannan lokaci ne. In ko har a wannan lokacin zai iya sake ta, ta gama al'ada, ta yi tsarki, lokacin da yake marmarinta zai iya sake ta, to lallai kila abin da zai sa ya sake ta ya kai a sake ta. Shi yasa aka ce wannan shine sunna. Idan tana da ciki kuma, duk lokacin da ya ga dama zai sake ta, domin ba ta al'ada, ballantana kuma a ce sai ta gama al'ada. Ba wai bai halatta a yi saki bayan an sadu da ita ba, ya halatta, amma dai an fi son kafin ya sadu da ita, bayan ta gama al'ada. So wannan shine kashi guda biyu na saki: sakin sunna da kuma saki na wato ainihin bidi'a. Sannan sakin kuma ya sake kasuwa kashi biyu. Idan an lura da matan da in an sake ta za a iya dawo da ita tana idda, ko kuma bai zai yi a dawo da ita ba. Akwai saki ba'ini, wanda idan mutum ya saki matarsa ba daman ya dawo da ita a wannan lokacin, Sai dai a sake sabon ɗaura aure. To shi ma kasu kashi biyu, akwai bainuna kubura, akwai bainuna sugura. Akwai sakin da in ka yi shi babu daman ka da ita sai ta aure wani. Shine mutum ya saki matarsa ɗaya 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 har sau uku. So da Ubangiji ta'ala ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki sau biyu ake yi. Ko dai ka riƙe matarka ko ka sake ta da kyautata, ka riƙe ta da alheri da kyautata, ko ka sake ta da kyautatawa. To idan mutum an ba shi daman na ɗaya zai iya dawo da ita, na biyu ma zai iya dawo da ita. To sai zamana ya sake ta na uku, to na uku babu daman dawa. Shine fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan ya saki matan baya halatta ya dawo da ita har sai ta aure wani, wato in ya sake ta na uku kenan. Wannan sai ta je ta aure wani. Kuma in ta aure wani ma sai ya zama aure ne ingantacce. Idan ɓacaccen aure ta je ta yi, aure babu sadaki ko babu waliyi, to shi ma ko da ya sadu da ita ba dama ta koma wancan mijin idan an ɓata auren. Haka ne idan auren kashe wuta aka yi, nikahu tahallul, ya haɗa baki da wani ko ta haɗa baki da wani ya aure ta, ya ɗan zauna da ita na ɗan kwana 2 ko 3 sai ya sake ta don ya samu ya mai da ita. To wannan auren ɓacecce kuma baya halatta ya dawo da matan. Saboda manzo sama la'ana Rasulullah sallallahu alaihi al-mutahallila wal muhallala lahu, al-muhallila wal muhallala lahu. Manzo sama ya tsinewa wanda yake auren kashe wuta da wanda ake yi wa, wato a haɗa baki a auri matan da aka sake ta saki uku don ta halatta ga wanda ya sake ta saki uku. Wannan shi ake cewa bunsuru, bunsurun da aka ara, at-tayrul musta'ar, at-taysul musta'ar. Wannan shi yake nuna idan an samu haɗin baki, duk da cewa an yi aure, auren ɓacecce ne tunda ba dama ya iya dawo da ita. Sannan na uku, bayan ya aure ta ko aure ne ingantacce, dole sai ya sadu da ita tukunna. Don wata ta aure wani, ba mijinta ya sake ta saki uku, ta zo wajen manzala suma ta ce na aure shi amma kuma ba iya saduwa da mace. Manzon suma ya ce kina son ki koma mijinki na farko ne? Ta ce eh. Sai ya ce la hatta ta zuƙi usailatahu wa yazuqa usailataki. Bai yiwa sai kin ɗanɗani zumansa shi ma ɗanɗani zumanki, wato sai kun sadu kafin ya iya mai da ke. To da za a yi auren ingantacce amma ba a sadu ba, ya mutu ko ya sake ta, nan ma babu daman su koma. Wannan shine saki wanda yake in an yi shi ba a kome har sai an auri wani daban tukun, kuma aure ingantacce kuma sun sadu, shine saki uku. Sannan akwai talaqul ba'in, saki ne wanda yake shi ma ba a kome amma bai nuna sughra, ya ɗan nisanta ne kaɗan, amma shi ana iya sake sabon aure ko da a ce wato bata je ta yi wani auren daban ba. Idan ta gama idda ko kafin ta gama za a iya sake sabon aure. Wannan shine mutum ya saki mace kuma sai ta gama idda bai dawo da ita ba, ta yi ɗan yi masa nisa, amma zai iya kawo sabon sadaki da yardanta da yardan waliyanta, a yi sabon aure, suna iya komawa. Ko kuma ya zamana hul'i ne aka yi, wato ta ɗan bashi wani abu ne ta fanshi kanta. Domin yana halatta idan mace ta ga ba za ta iya zama da miji ba, ba tare da cutar da ita yake yi ba, sai dai zaman su bai zai ɗore ba, ba za ta iya masa biyayya ba, ta nemi ta fanshi kanta, shine ta ba da wani abu mijinta ya sallame ta. Idan irin wannan aka yi, to shi ma ba dama ya ce ya dawo da matarsa sai an sake sabon ɗaura aure da sabon sadaki. Matar Sabi bin Qais ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, Sabi bin Qais la atibu alaihi fi dinin wala khuluq, walakinni akrahu al-kufra fi al-islam. Ya Rasulullah, mijina Sabi bin Qais wallahi bana aibanta shi a sha'anin addini sa, mutum ne mai addini, Kuma bana aibanta ɗabi'unsa, ɗabi'unsa masu kyau ne, sai dai ina tsoron na aikata kafurci a cikin musulunci. Wato ina tsoron ya zama ba zan masa biyayya ba, na butulci, na yi masa tawaye, ina tsoron wannan abu kar ya kai ni wuta. Me yasa? Ba wai yana da laifi ba ne, kawai mummunan mutum ne, ba ta son ta ɗaga ido ta kalle shi. To tana son a riba su, tunda sakin ba a hannunta yake ba, za ta ce ta saki kanta ma. To dama ya mata sadaki da gona. Sai manzo Allah ya ce ataruddina alai hadiqatahu, zaki iya mayar masa da gonansa? Sai ta ce i, zan iya mayar masa. Manzo Allah sai ya kira Sabit ibn Qais, ya ce rudda alayka abin nan, sai ya ce iqbil hadiqataka fadalliha tatliqatan, karɓi gonanka sai ka sake ta. Shikenan ta mayar da wannan gonan, shine sadakin. Shikenan sai ya sake ta. To wannan shi ake cewa khul'i. Ana yin sa da abin da mutum ya kashe a aure, a mayar masa kayansa, ko kuma da abin da bai kai haka ba, ko da abin da ya wuce haka, gwargwadon yadda suka shirya tsakaninta da mijinta. Idan ta bashi wannan abun da ya ce zai karɓa ya rabu da ita, yana karɓa shi kenan sun rabu, ko da bai ce ya sake ta ba. Wannan shi ake cewa khul'i. To idan an yi haka, babu daman ya ce na dawo da ke. Ai ba shi ne raɗin kansa ya sake ta ba, ita ne ta bashi wani abu ya sake ta. Yanzu kan ba dama ya ce ya dawo da ita, sai dai da yardanta da wani sabon aure kuma da sadaki da komai, don ya rusa wancan alaƙan kan gaba ɗayanta. To idan an yi haka, shi ma sakin ya tabbata, rabuwan ta tabbata, sannan kuma ba dama ya ce ya mai da ita ko da bata gama idda ba. Dan ce mafi inganci jini ɗaya kawai za ta yi, haka manzon sama ya umarci matan Sabit bin Qais. Shi yasa malamai suka ce ba saki ba ne, faski ne, an raba auren ne kawai, an bata shi. To daga bayan yana son ta, sai dai ya shiga layin yan takara masu neman ta. In ta yadda shi kenan, da sadaki da sabon aure. Sannan kuma akwai sakin da alƙali yake yi, shi ma saki ne ba'ini, wato bai nuna sughra. Idan mace ta kai ƙarar mijinta, sai alƙali ya sake ta, saboda yana cutar da ita, an ce bari bai bari ba, alƙali ya sake ta, to ba daman ya ce na dawo da ke. A'a, to me amfanin sakin alƙalin kenan? Yanzu sai da yaddanta da sharuɗanta da sabon sadaki da komai, sannan nan ne za a iya, ko bata gama idda ba, a sake ɗaura musu aure, tunda dama ita shi take wa idda, amma ba dama ya ce ya dawo da ita. Wannan shi ma saki ne wanda ba a komai a cikinsa. Sannan akwai sakin da wato waliyai suke iya haɗuwa da waliyin miji da waliyin mata, sai a ce su yi hukunci a tsakanin wannan rikicin, a wannan rikicin su yi hukunci, duk hukuncin da suka zartar ya tabbata, saboda rikici ya ƙici ya ƙi cinyewa, an sulhu, an yi sulhu, abu ya gagara, sai a ce kai waye waliyinka ne? A ce babanka. Wannan me waye waliyinta? Babanta, ko kuma yayanta ko baffanta ko baffansa. Sai a ce to a haɗa su, su zo su yanke hukunci, auren nan kan a ci gaba da zama ne ko a ɓata shi. Duk wanda suka yanke hukunci shikenan, shine hukuncin Allah. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa fa in khiftum shiqaqa bainihim.
شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Ubangiji ta'ala ce idan kun ji tsoron wato jayayya tsakanin ma'aurata da saɓani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abu ya yi yawa, to ku aika mai hukunci daga wannan ɓangare nasa da mai hukunci daga ɓangaren ta ita, sai su zo su haɗu su yi hukunci su ga me ya kamata a yi, waliyansu gaba ɗaya. Sai su tattauna, idan gyara suke son su yi, Allah ta'ala zai datar da su. Ko dai ya zama sun gyara auren an sasanta an ci gaba da zama, ko kuma su raba in sun ga ba zai taɓa yiwuwa su ci gaba da zama ma. To idan suka raba auren, auren ya rabu. Suna rabawa shikenan. To in su suka raba auren, shi ko mijin ba dama ya ce na dawo da matata. A to ba kai ka raba ma, alƙalai ne suka raba.
Guda biyu na ɓangarorin ku duka guda biyu. In dai da yardan ku kun sani an yi wannan abu, duk abin da aka yanke hukunci shikenan. Ko alƙali ne ya sa su su zo su yi wannan hukuncin suka yi, shikenan, ba dama ya ce ya dawo da ita sai da sabon aure. Shi ma wannan saki ne bayin. Sannan na ƙarshe shine mutum ya saki matarsa kafin wato ya sadu da ita. Shi ma in ya sake ta, ta ci rabin sadaki, kuma ba zai ce na dawo da ke ba sai da sabon aure, sai da sabon aure. Saboda me? Saboda dama babu idda a kanta ma, tunda bai sadu da ita ba. Ubangiji ta dace allazina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku wanda kuka imani, idan kuka saki mata kafin ku taɓa su, kafin ku sadu da su, sai kuka sake su ba kun aure su, ba ku da wani idda da za ku lissafa musu. To tunda babu idda, shikenan, ai ta gama kenan, yanzu ta maka nisa, sai dai da sabon aure. Ka ba ta rabin sadaki, sannan kuma ka sake neman ta. In ta yadda da yardanta sai a koma, in ba da yardanta ba kuma sai ta auri wani mutum daban da yardanta. Wannan shi ake cewa at-talaqul ba'in, wato saki wanda yake manisanci amma nesa na kusa, wanda za a iya sake sabon aure da yardan miji ɗin, ai da yardan matan, da sabon sadaki, ba tare da ta je ta aure wani ba. Nau'i na biyu shine sakin da ake iya kome a cikinsa, shine at-talaqur raj'i, shine sakin da ba irin wa'incan da na faɗa ba. Mutum ya saki matarsa saki na ɗaya ko na biyu, kuma ba kuɗi aka yi ba, ba alƙali ne ya raba auren ba, kuma ya sadu da ita, yanzu dole ta masa idda, za ta yi jini 3, in ba ta jini ko wata 3, za mu zo kan wannan matsalan. To idan ya rabu da ita lokacin da take idda, in ya ga dama zai ce na dawo da ke, kuma shikenan ta dawo matarsa, ko ta yadda ko bata yadda ba, ko babanta ya yadda ko bai yadda ba, tunda shi ya ga dama ya sake matarsa, ba alƙali ne ya sake masa ba, sai ya ce na dawo da ke, kuma saki na ɗaya ne ko biyu, kafin ta gama idda, shikenan ta zama matarsa. Yanzu ba yanda za a yi kuma ta je ta yi wani auren, domin ya riga ya dawo da ita. Wannan abin da ya sa aka shar'anta wannan, kuma ko ta yadda ko bata yadda ba, domin inda mutuwa ya yi bayan ya sake ta kan ta gama idda, za ta yi ta kaba kuma za ta ci gadonsa. Idan shi ma mutuwa ya yi, abu na inda mutuwa ta yi, shi ma zai ci gadonta. A sai alaƙan ba ta yanke ba, akwai alaƙa a tsakaninsu. Shi sa ma in saki na ɗaya ne ko na biyu aka ce kare fidda ita daga gidan, la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna, kar ka fidda ita, kar su ma su fita, sai dai sun wata alfasha. In wata alfasha ta zo da shi wanda bai zai yiwu a batta ta zauna a gidan ba, to wannan kana iya daman ka koma. Kuma aka ce ko ba da yaddanta ba, saboda Ubangiji ta ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Saboda haka mazajen su suka fi cancanta su mai da su. Ya shi ya ga dama ya sake ta, kuma ya ga dama yanzu ya dawo da ita, dole ta koma. In tana neman sakin da ba zai ce ya dawo da ita ba, sai dai ta je wajen alƙali. Idan ta je wajen alƙali, alƙali ya sake ta, shikenan. Wannan kuma ba dama ya ce ya dawo da ita in akwai cutarwa, amma in shi ya ga dama ya sake kuma zai iya cewa ya dawo da ita. Kuma idan mutum ya saki matarsa, wasu da in an dawo da ita za su ce ba su yadda ba, ai gyara ake so. In dai za su zauna lafiya su koma ɗin shi ya fi. Ƙila ita ma ba sakin take so ma, ƙila da ya sake ta yayi nadama, ko gama iddan ta yi ma, in ya ce yanzu shi yana son matarsa a sake wani sabon aure, ai shi fi cancanta ya sake aurenta in dai akwai maslaha, sun yi ittifaƙi, babu matsala, tana so shi yana so, su sake komawa shi yafi. Shi yasa Ubangiji ta la hana waliyai su hana wannan ma, wala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna, kar ku hana su su auri matayensu da suka saki, kar ku hana su. To ballantana mutumin da tana idda saki na ɗaya ne ko biyu, yana da daman ya dawo da ita. To na taƙaice shine bayani akan wato ainihin saki. Abu na gaba shine abin da ke biyo bayan sakin. Abu na farko, bayan an saki mace akwai idda. Ba dama ta je ta yi wani auren, dole sai ta yi idda. Menene idda?
Shine wani ɗan zama ne mace za ta yi na wasu kwanaki domin ta jira lokacin da ya halatta ta yi aure. Hikimarsa kuma shine a tabbatar da babu ciki na wancan mijin da ya sake ta ne. Sannan kuma jira ɗin da wannan iddan ibada ce mai zaman kanta. Ko da ma an tabbatar babu cikin, sai ta yi wannan jiran, domin idan ta yi jini ɗaya ana iya tabbatar da ba ciki, amma sai ta yi jini uku. Kenan a ce akwai ibada a cikin abu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta idda ga matan da aka sake kafin ta yi aure, kuma idan ta yi auren ba tare da idda ba, sunan auren ɓacece. Duk malamai sun ijma'i ba aure ba ne, auren ya ɓaci. Saboda Ubangiji ta ce: wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Kada ku yi himma na ɗaura aure har sai an gama idda. To iddan sai ya zama kala-kala ne, saboda matan su ma kala-kala ne. Idda na wacce take al'ada, da wacce kuma ba ta al'ada, da mace mai ciki da makamantansu. Idan mace tana yin al'ada duk wata ko duk wata 2 ko bayan wata 6, to ita tana yin idda da jini ne da al'adanta. Don Ubangiji ta'ala ya ce: wal mutallaqatu
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Ubangiji ta'ala ya ce matan da aka sake za su zauna ba za su yi aure ba har tsarki guda uku ko kuma jini guda uku. Kenan wannan duk matan da take al'ada, to ba dama ta auren an sake ta sai ta yi jini sau uku. Ta yi na farko ya ƙare. In sati biyu take yi ma, a wata ɗaya da rabi za ta gama. Idan wata wata take yi, a cikin wata 3 za ta yi jini sau uku ta gama. Idan wata biyu ne, wata 6. In wata uku uku, wata 9. In wata shida shida, shekara ɗaya da rabi za ta yi kan ta gama. Amma dole sai ta yi jini ukun nan kafin ta yi aure. In ta yi aure kafin nan, auren bai yi ba. Sannan akwai wacce ba ta al'ada saboda yarintanta ko saboda tsufanta. An aurar da ita tana ‘yar ƙarama, aka sake ta, ba ta kai ta yi al'ada ba. Ko kuma bayan ta tsufa aka sake ta, ba ta daina al'ada. Wannan za ta yi wata 3 ne, kamar yadda Ubangiji ta ce: wallahi ya isna min al-mahidi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم فعدتهن 3 أشهر.
In irtabtum.
إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suke ake sakinsu amma sun ɗebe tammani daga yin haila, ta tsufa ta kai shekara 60, 70, 80, kuma za ta yi wani auren, to wannan wata 3 za ta yi shine iddanta. Haka yarinyar da bata fara al'ada ba, jini ma bai fara zuwa mata wani al'ada, to ita ma wata 3 za ta yi. Wannan da watanni sun wata 3 aka ga ciki bai bayyana ba, shikenan. In ko ciki ya bayyana, to sun zama masu ciki kenan. To su kuma masu ciki su ne nau'i na uku. A kula a nan kafin mu zo kan masu ciki. Matan da take idda da wata 3 ita ce wanda ba ta al'ada, saboda yarinya ce karama ba ta fara ba ko kuma tsohuwa. Amma duk matan da take al'ada ba wata 3 ne iddanta ba, sai ta yi jini uku. Zai iya a wata 3 nan sau ɗaya ta ga jini, to saura mata jini biyu. Zai iya kuma a cikin wata ɗaya da rabi ma ta ga ta yi jinin sau uku, kowanne tsakaninsu ya zama sati biyu biyu. Shikenan ta yi al'ada, an sake ta, ta gama al'ada, ta yi sati 2, ta sake wani al'adan, ta yi sati 2, ta sake wani. Shikenan ta gama iddanta a cikin wata 2. Amma ba wata 3 ba ne, jini uku ne. Amma wacce ba ta ganin jini saboda tsufa ko saboda yarinta, wannan ita ce mai wata 3. To sai kuma mai ciki. Mace mai ciki ita kuma sai ta haifu shine ta gama iddanta. Ko da bayan an sake ta da kwana ɗaya ne, kai ko mijinta ya sake ta da safe, da rana ta haihu, shikenan za ta iya aure a yau ɗin nan. Ko kuma ya sake ta sai bayan wata 9 ko shekara ɗaya ta haihu, to dole sai ta jira ta haihu tukunna. Ba za ta yi aure da cikin wani ba.
Ubangiji ta ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Masu ciki ajalin su shine su sauke ciki, shine su haihu. Idan yan biyu ne, in ta haifi na farko ɗayan yana cikin ta, to bata gama idda ba sai ta haifi na biyu. In yan uku ne ma haka ko huɗu, sai ta haifi cikin gaba ɗaya. Kuma ko da ɓari ta yi, shikenan ta gama idda. Don Allah ta cewa ya ta sauke cikin, ɓarin shi ma ciki ne, abin da ta ɓarar ɗin ciki ne, sawa'un an fara halittansa ko jini kawai ta ɓarar. Shikenan ana cewa cikinta ya zube, to yanzu za ta iya aure bayan an sake ta. Ta gama idda. Saboda haka mai ciki idan ta haihu shikenan ta gama iddanta, ko da da kwana ɗaya ne, kuma ko da zai kai ta shekara 2 ko 3 ko 5, sai ta jira ta haifi wannan cikin tukunna. To sai kuma waɗanda al'adansu ya tsaya, da ya tsaya kuma sai zamana ba a san ko a san sababin da ya sa ya tsaya ko ba a sani ba. Mace ce ba ta kai a ce ta daina al'ada ba, tana yi kuma sai yanzu ba ta yi, bayan an sake ta sai ba ta jini. To sai a duba akwai sababi ne. Idan shayarwa take yi shi yasa jinin baya zuwa, to za a jira ta gama shayarwan, ko da za ta kai shekara 1.5 ko fiye da haka, kafin dai shekara 2 ta yayi ɗanta, sannan in ta yi jini uku bayan nan sai ta je ta yi aure. Amma ba za ta ce tunda tana shayarwa ba ta jini da ta yi wata 3 kawai sai ta yi aure ba, wannan kuskure ne. Ai tana cikin masu yin al'ada, kuma sababin da ya hana al'adan tana shayar da yaro. To sai in tana son ta yi aure da wuri sai ta yaye yaronta da wuri tun wata 7 ko shekara 1 ta yaye shi, don al'adan ta ya dawo ta yi aure. Amma ba za ta yi aure ba alhalin ba ta ga al'ada sau 3 ba, saboda tana shayarwa. Haka ne wani rashin lafiya ne sai a yi magani, rashin lafiya ne ya hana jinin ya zo, sai a yi maganinsa, in ya kauce sai ta yi jini sau 3, ta yi al'ada sau 3. Idan kuma ya ɗauke ba tare da sababi ba, ba a san me yasa ya ɗauke ba, to wannan shekara 1 za ta yi, za ta jira wata 9. Idan al'adanta ya ɗauke wata 9, abin da idan wata 9 ya yi al'adanta bai zo ba kuma ciki bai bayyana ba, sai a ce to ta yi idda da wata 3, sai ta koma wajen waɗanda ba sa ganin al'ada. Ta yi shekara kenan, ga wata 9 ga wata 3, wata 12 kafin ta yi aure. Idan kuma kafin shekaran ta ƙarisa sai ta ga al'ada sau 1, to yanzu za ta jira har sai ta sake ganin sau 2. Ko da a shekara sau ɗaya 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 za ta gani, shekara 3 kenan kafin ta yi aure. Saboda haka wannan shine iddanta. Sannan sai wacce kuma aka sake ta kafin a sadu da ita, ita mun faɗi iddanta a can baya, ita ba ta da idda, kwata-kwata ba za ta yi idda ba. Kawai yau aka sake ta, yau za ta yi aure in tana so. Saboda dama ba a sadu da ita ba, ballantana a tunanin akwai ciki ko babu. To sai kuma matan da mijinta ya rasu, ita kuma kalan iddanta daban ne, wata 4 da kwana 10 za ta jira. Ubangiji ta ce wallazina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Wallazina yatawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suke rasuwa ake ɗaukar ransu suke barin mata, matan za su zauna wata 4 da kwana 10 kafin su yi aure. Wata 4 da kwana 10. Kenan su iddansu ba jini 3 ba ne, kuma ba wata 3 ba ne, wata 4 da kwana 10. Za ta zauna kafin ta yi aure domin ta yi juyayin rasuwar mijinta, ta taya ‘ya'yanta juyayi, ta taya ‘yan uwansa juyayi. Kada daga rasuwar mijinta ta je ta yi aure kawai, to ai bata kamar bata damu da mijin ba kenan. Kamar bata damu da mijin ba. Saboda haka sai ta jira. A cikin wata 4 da kwana 10 nan da take jira, idan bata yi jini ko guda ɗaya ba, sai a ce anya babu ciki kuwa. Idan ciki ya bayyana babu daman ta yi aure sai ta haifi cikin.
Idan kuma ta yi jini sau ɗaya a cikin wata 4 da kwana 10, shikenan an tabbatar ba ta da ciki. Saboda haka za ta iya yin aure, don an ce wata 4 da kwana 10, to jini ɗaya in ya zo shikenan ba shakka yanzu ba ta da ciki. Amma inda da jini, inda sake ta kai, sai ta yi jini uku nan. To idan ya zamana tana da ciki kuma fa, idan tana da ciki shine ta haife cikin nata. Wannan kuma ko da yau da safe mijinta ya rasu, da yamma sai ta haihu, shikenan ta gama takabanta. Wannan kuma saboda hadisin Subai'atul Aslamiyya, lokacin da ta rasu da ‘yan kwanaki, a wata ruwan kwana 40, a wata ruwan bai kai kwana 40 ba, sai mijinta ya rasu. To da ya rasu sai ta je ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, ta gama takaba ne? Aka ce ta gama, ai za ta iya aure. Saboda haka in tana da ciki, da zaran ta haifu shikenan. Idan kuma cikin sabo sabo ne, sai bayan wata 9 ko shekara za ta haihu, to sai ta jira kafin a ce ta gama takabanta, wato ta gama idda na mutuwar mijinta. Wannan ko zai kai ta wata 4 kenan, ba ta da bambanci da wacce aka sake, tana cikin ƙarƙashin ayan wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki ajalin su shine su sauke cikin, shine su haihu. To ita kuma wanda mijinta ya rasu tana da ƙari bayan wannan wata 4 da kwana 10, shine akwai wani abu da ake ce masa ihdadi. Shine tana da dokoki guda biyu a dunkule. Doka na farko, kada ta fita sai da lalura. Ba a yadda ta fita ba, ba a yadda ta fita daga gidan mijinta ba sai dai in ta kama, kaman asibiti za ta je ko wani abu da ya kama dole, nan ma kar ta kwana sai a gidanta, sai dai in asibiti ne ya zama lalura ta kwanta a gadon asibiti, sai ta je ta kwanta, amma babu fita sai ta kama, sai da lalura za ta lizinci gidanta. Na biyu kuma shine ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta yi ado ba, ba maganar yin ado. Ba na nufin ta zauna a cikin ƙazanta ba, ba za ta shafa hoda da jambaki da gazal da lalle, wani abu da wanda zai iya jawo hankalin namiji, ba yadda ta yi ba, don ta yi juyayin rabuwa da mijinta. Tura wannan rashin ado da rashin kwalliya da rashin fita shi ake cewa takaba, ko shi ne ake cewa ihdaji. Wannan duk wanda mijinta ya rasu za ta yi shi wata 4 da kwana 10, kuma ba wai iya kwana 40 ba ne kamar yadda wasu suke faɗa, a'a, wata 4 da kwana 10 ne tsawon kwanakin iddan mutuwa ɗin. Saboda manzon sama ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa thalathati ayyamin illa ala zawjiha arba'ata ashhurin wa ashara. Baya halatta ga matan da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi takaba, wato ta zauna babu ado.